Rayuwar duniya iyawa, a sannu komai yake wucewa. Yau da ni gobe babu ni, yanda Rabbi yayi babu mai hanawa. Godiya ta gare ka Allah, ka bani sanda shugabana.
Rayuwar duniya iyawa, a sannu komai yake wucewa. Yau da ni gobe babu ni, yadda Rabbi yayi babu mai hanawa. Godiya ta ga Rabbi Allah, ka bani sanda shugabana.
Godiya ta gare ka Allah Ubangiji khairul bariya, masanin asarari da kuriya, babu abun da gare ya buya. Mai abun kyauta da jin kai, Ubangijin ba'awa maraya. Duk halitta tara ta zamto sai annabi khairul bariya. Ya haya akili fasihi zashi yabo gun walidaina. Wa wasai ina insana bi walidaihi ihsana. An umarce bani Adamu da kyautatawa a walidina. Bin iyaye da kyautatawa, bin iyaye da karramawa, bin iyaye da kyautatawa, bin mahalici da annabina, mahalici da annabina.
Ya makagin furen itace da kai komai na zamanina, kai kake kau da wanda ka so, ka ƙyale wanda ka so ya kwana. Rabi kai kai mujiyan nan da ba ta yawanta inda rana, inda daga safiya ta riske ta dole nan za ta ƙara kwana. Haka kai kai hasbiya bishiyar da ta so ta hau ta zauna, ba ta tsoron wasu halittun tsuntsaye ko fita da rana. Rabi sai kai ni ya hayya ka shafe dukkan idan ganina. Hikima ɗaya ka tallaka ban ta zama tamkar gwadon rufana. Wasu yau inda ni da bani da sun tuno ni su ta batuna. Godiya ne marar iyaka gare ka jagoran lamurana.
Rayuwar duniya iyawa.
Rabbi ƙaro dubin salati ga Mustapha katimin nabina, wanda kai ka kira da lilmumini na ra'ufin rahim a baina. Baka kaki kamar shi can baya ba, ba za ka yi ba ko gabana. Rabi bayan mizamilu uwa ka haɗa na aka da na shi suna. Shayaban zaune ko a kwance ko a tsaye asalin sanina. Wanda kafin ya bayyana martaba da sunan shi sun gudana. Shi kaɗai ne ka ce maya ayu halmi da suru Ubangijina. Shakirarin fili da ɓoye rasulina sahibul amana. Banda kaiwa ya kai maƙuryar ƙurin biyayya ga kalikina. Kai kaɗai aka ce maya ayyuhan nabiyyu a ƙur'ana.
Rayuwar duniya iyawa, a sannu komai yake wucewa. Yau da ni gobe babu ni, yadda Rabbi yayi babu mai hanawa. Godiya ta ga Rabbi Allah, ka bani sanda shugabana.
Shi yasa ni rashin ido na ban cika ɗaukar shi damuwa ba, tunda na san iya ido ne bai mani cikas a zuciya ba. Duk da na san wasu ababen ba zan yi in ba mataimaki ba, kuma bawa ko fitila ne da inda ba zai ƙi taimako ba. Ko zuwa na Kaduna farko ba wai da jagora na shigo ba, hakanan sanda zani in ko ba wani ya ja ni gunzuwa ba. Da akwai wani mara ido ne abin da za ya yi ba zan iya ba, haka ni ma abin da za ni to wani na nan ba zai iya ba. Arziki ɗaukaka da kwana mutum ba zai baiwa kanshi su ba. Kaga komi Allah ya yi ma na san wani ne ba zai hana ba.
Rayuwar duniya iyawa.
Na yi noma da hannuwana a baya tun ban zamo hakan ba.
Kaga shuka da cire haiki ba wanda ban san yanda ake ba. Na yi girbi da yanke dawa duk kuma ba tare da ido ba. Lokacin duk abin da za a yi ba za a je ba tare da ni ba. Kun ga na san firi da maimai abin da ba duka mai ido ba. Kuma sannan samun kuɗi na ba wai da sauƙi suke zuwa ba. Lokacin sai na shiga daji na sari ice ba da ba'a ba. Zani kawo gari na sai da ba zan jira sai wani yaban ba. Kuma ko yanzu ni ya hayya ina da mama ina da baba. To bare kuma lokacin can da bai wuce in yi shagwaba ba.
Rayuwar duniya iyawa a sannu komai yake wucewa. Yau da ni gobe babu ni yadda Rabbi yayi babu mai hanawa. Godiya ta ga Rabbi Allah ka bani sanda shugabana.
Yan uwa, yanzu zanu mai da akalai can ɓangaren su mama, wadda ta sha ɗawainiya ta tun kan in zamto ɗan adam ma. Har na zamto mutum cikakke ina cikinta tana ta fama. Randa nan zaka duniya na yi zaton abin an wuce gurin ma. Sai na gano a lokacin ta yi ɗan marar shan gwagwarmayar ma. Shi yasa in ina tunanin abin da ya kyauti in wa mama. Yanzu da zan gina gidan zinare da gwaldan na baiwa mama. Wanduna har da duka ƙofofi na gidan ya zama na gwal na nema. Ya zamo rijiyar kuɗi ‘yan dala-dala dan na baiwa mama. Da jiragen sama 30 wallahi ba sa biyan ki mama.
Rayuwar duniya iyawa.
Kuma da zan gina iri ne kowane birni na duniya ma, da katifu da diga daje fulan gidan duka na gwal na sama. In yi tsarin samar da sigar jin daɗi in maishi ga mama. Ya zamo kowane gida na yi wani sashi daban na nama. Da na shanu da raƙuma ɗawisu da kaji da raguna ma. Kaga zabi, tantabaru, talotalo da gis dan na baiwa mama. Haka nan in yi wani sashin kifaye kowane iri ma. Gashi sai dai ba zan iya ba, ko na yau ba na biyan ki mama. Rabbi ne ke iya biyan ki, ni addu'a ta gare ki mama. Rabbi Allah ya baki kyautar gida a aljanna babban mama.
Rayuwar duniya iyawa a sannu komai yake wucewa. Yau da ni gobe babu ni yadda Rabbi yayi babu mai hanawa. Godiya ta ga Rabbi Allah ka bani sanda shugabana.
Matsayin mahaifiya dai ta ko'ina ya wuce kwatance, ko da shan tumbuɗi da kuka na barta sai ta zamo jigace. To bare uwa uba fitsari da bahayar zaune ko ta kwance. Wata rana jikinta zane ta ɗauraye babu wani zance. Haka in ban da lafiya za ta kasa zaune ta kasa kwance. Murmushi na kaɗai yake sa ta murmushi ranta a farance. Sannu sannu na fara tashi ne tafiya na iya kwatance. Lokacin ne na samu ciwon da ya dalilin har na makance. Inda duk ta ji magani sai ta ce mu je kila za a dace. Ni da kaina na ce mu bai mai ilahu yanda ta kasance.
Rayuwar duniya iyawa.
To kila da ban zama hakan ba, ba zan yi waƙa ba ta yi fice. Kila da na zamo manomi babba a daji cikin itace, wanda in ya kamu da ciwo sai dai ya dage buɗe sirace. A sana'a na koyi ɗinki ko saƙa da ta kasance, ko na koma sai da awaki ko fawa hankali a kwance. Gara dai in ta tura baro ya fi Akan in bige ga ƙwace ko sana'ar baya da na yi, na yi ta ne don ina makance. Lokacin nan cikin duhu nike, na aza komai sai a rubuce, sai na gano ashe abun ma na Rabi ne wanda ya amince. Addu'ar da mama ke ta yi man ita ta sa yanzu zan yi fice.
Ba makanta ni a wajena, ba makanta ni a wajena sai wanda a baido ido a zuci. Ba makaho ni a gani ina sai wanda babu wadata zuci. Babu rago guri na ala sai wanda ba a fusuha azanci. Malam ya haya makaho ya zama samfur guri na ala. Ba maraya ko na ƙasashe, ko na ƙasashe, ba maraya ko na ƙasashe, sai wanda bai da ido a zuci, babu ido a zuci.
Rayuwar duniya iyawa a sannu komai yake wucewa. Yau da ni gobe babu ni, yadda Rabbi yayi babu mai hanawa. Godiya ta ga Rabbi Allah ka bani sanda shugabana.
Rayuwar duniya iyawa a sannu komai yake wucewa. Yau da ni gobe babu ni, yanda Rabi ya babu mai hanawa. Godiya ta gare ka Allah ka bani sanda shugabana.